Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Adam A. Zango ya fi kowane jarumi kuɗi a Kannywood, in ji jaruma Ummi Duniyan Nan. Bayan da jarumar fina-finan Hausa Ummi Duniyan Nan ta nuna kuɗin da Masari ya bata a matsayin ladan waƙar da ta mai, Adam A. Zango ya tsokane ta, inda ya ce ko zai zo ya yi auren jari ne. Sai dai Ummi ta bashi amsa cewa ai ya fi ƙarfin nan, sai dai a yi auren jari da shi, domin ta san cewa duk Kannywood ya fi kowa kuɗi, idan kuma da meja ya fito ya faɗa. Ga dai amsar da ta bashi. Ummi ta bashi amsa da cewa ai kai yanzu kayi isar da sai dai ka zaɓi duk irin matar da kake so ka aura, ba dai ta zaɓe ka ba, domin ka nema kuma Allah ya baka. Na jefa buɗaɗɗiyar ƙalubale ga kowa kaf Kannywood, ba mai kuɗin ka mai prince. Adam A. Zango ya bata amsa da cewa kin ganki ko? Kar ki sa masu garkuwa su ɗauke ni, a rasa mai karɓo ni. Ummi ta ƙara bashi amsa da cewa bayan kullum Hajiya Mama tana addu'a ba ta gajiyawa, ba dai mutum ba sai dai Allah, addu'ar uwa ba ta da hijabi a gurin Ubangiji. Ka yi duk abin da kake so, mun riga su mun ce Allah. Ko a kwanakin baya wani mai bincike a masana'antar Kannywood ya bayyana jarumi Adam A. Zango cikin jerin jaruman da suka fi kowa kuɗi a masana'antar. Amma sanin cewa ya fi kowa kuɗi wannan wani abu ne na daban. An dai tabbatar da cewa jarumin ba wai da harkar nishaɗantarwa kawai ya dogara ba. Yana da sana'o'i na kasuwanci da noma, harkar sufuri da sauransu. Banda kamfaninnika da yake wa tallace-tallace irin su MTN, StarTimes da sauransu. Haka zalika a buɗaɗɗiyar wasiƙar da ya aike ga jaruman masana'antar ya tabbatar masa da cewa yana ba su shawara ne saboda shi ko da an daina fim yana da madogara. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.